Ina na shirya kayana zan je zan bi Hilani don ni mahauci ne, ni sarkin wa'a ne. Zan bi Hilani in wuce, an ka ce akwai farautar Mai Daji Ɗan Yaye Kayan Auna. Nace to ina da karnai guda biyar. Nace to lalle bana ko sai an yi farautar nan da ni. Sai an yi farautar nan da ni in Allah ya yarda.
Na'am.
Na ɗarme kayana, sai matana ta ce kakkaje dajin nan bana, ka bari ka yi mana farauta. Bara an dawo na ana ba mu labari kuma da karnan mu an ka tai. An ka tai an ka aza farauta Kayan Auna, Mai Daji Ɗan Yaye. Ya gayyaci Hankiki sun ka tai tare. Aka zo aka kira ni, nace an ka ce 5 ga watan 5. Ranar za a yi farautar nan. Muka tashi muka je, to akwai mutum uku da muke jayayya mai dajin, mun kai jayayyar dajin nan da su.
Akan neman sarauta.
Eh. To an ka zo an ka kira guda, an ka ce shi zai ba da mai daji. Shi ka ba da daji. Sai ni ce ban yarda ba. Mutum da wanga da wanga ba su ba mu daji. Don ba su ne gayyata farauta ba. Wa aza farauta an ka ce Mai Daji Ɗan Yaye, ni ce to Mai Daji Ɗan Yaye ka ba mu daji amma ga tafarin tauta.
Ka faɗa.
Eh. Mai Daji Ɗan Nana ya ce kai boka na Gumi baban ɗan kura. Na gidan ɗan kura. Sani Ƙofa na nan farauta ga uba ne.
Na.
Sai ce kai wane gari kake ka kai mana haka cikin taro wanga ɗan yaro? Sai ba kusa mai kare ya ce wannan ba yaro na ba ga daji. Dan ɗan su ɗan ƙaura na ji. Jikan sarkin yaƙi na. Jabo. Sai ce kai duk wanda a garin mu ya taho in an ka ba da daji ba shi magani ya hayaki. In bai samu nama ba ya zo gare ni in bashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni ce kai ba kuma kowa nika ba, ku nika ga kunan ku uku. Kuka jaya da ni, to an bani mai daji. Wallahi hakka gama farauta ba haka shiga da.
A ranar.
Eh, hakka gama farauta malam ruwa ba haka shiga da wallahi.
La ilaha illallah.
Amma duk wanda a garin mu ya zo farauta ga in bai samu nama bai zo in bashi. Amma ni ba ɗan yaro na yana haka babban ɗana ce je can ka hausa wuta kai masa. Duk wanda a garin mu ya zo hayakin ne buga in bai samu nama ba to in bashi. To sannan akwai abin.
Kuma ana yin abu.
Ana yi. Ce sai mutumin garin mu ya samu nama wani ya samu. Duk wanda ya je farautar nan, waɗanda a cikin farautar ka tambaye su kaji. Wanda duk ya zo farautar nan abin da an kai kenan ba ɓoye ba ne.
Ya ƙarke ƙarshe.
Garin harin da ni rance ni ka kama ta, ni kama ta.
Karanka ya kama.
Kare na kama kuma ban taɓa ta ba. Wallahi gaban tsari ya riƙe ta. An ka zo an ka an sani ce an ka yanke ta ce ku diba jini ya taɓa ni, an ka ce sai na kama wata.
Subhanallah.
An ka jima ni kama wata. Sai Mai Daji Ɗaya ya ce ɗan gobira ana na ana tsahin, ni ce ni ba ni tsahi, roƙon Allah ni kai.
To kuma tun a wancan lokaci ana zargin ku kenan da
Da marece an kai ta an ka tai sarani ni kama uku. Wallahi sun matallahi. Dawa ɗan jima tungan kaɗe. To ka ji maharin daga lokacin nan mahauracin da duk a ƙasar Hausa wanda bai sani ba sannan ya sani.
Tunda ka faɗa ka cika.
Allah ya yarda.
To ya labarin wancan da kace bai kama gada?
A wannan ka hayyan mutu bai koma gaba gada ba.
Har ya mutu.
Hayyan mutu wallahi bai koma gaba gada ba. Hayyan mutu. Kuma ga gidana ga gidan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Shi bai ƙoƙari ya nemi ko makari ko shi
To gawa.
A ga Allah.
Wannan kurkura Allah dai shi gyara. Mun Allah ya yi muna.
Amin. Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji mazan jiya fa wanda suka yi da haƙi da gaske ba da wasa ba. Kun ji inda aka gwagwarmaya a baya da irin abubuwa da aka yi na bajinta. Wasu an yi bisa daidai, wasu kuma an yi bisa kuskure, an tuba an bar su, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya yafe ya kauda waɗannan abubuwa da aka yi su. Bai ƙara kama gada ba har ya mutu.
Bai ƙara hayyan mutu. Yanzu haka yaro ne barana na ɗan shi.
Ɗansa. To kaga ai gashi nan irin ta baba. Jiya an yi babu daɗi, gashi kuma yau ta zo ta.
Yanzu duk inda zani na duk abin da za a yi na ƙungiyar maharauta ɗane shi na sa gaba. Ana ce mai Shehu Jinga. To ɗan kamisho ne.
Yanzu haka da shiga
Babu da bani ba har yau bai zo farautar gaba. Har yau tun da aka yin ta.
Me yasa baya zuwa?
Na yi tun ana bani mota local, na yi mutum tun abu tun bai ba mu biyan kuɗi. Allah bai kai shi ba. Yanzu gashi duk magaman mu ɗaya biyu mun ka taho. Duk magaman nasu mu ɗaya biyu mun ka zo. Wani ɗan yaro na ɗan ƙarami tare da yaron Kwantagora.
Ko biyu kawai ku
Mu ɗaya biyu. Kuma yanzu Allah ya kani farautar ga da nuhin Allah Bello ɗan Hulani. Ya ce ina buƙatar farautar na in zo mu je. Rana yau sati ɗaya da mun ka taso ko? Yau Alhamis.
Kun samu nasarar kashe nama da
To ta kwanci. Kuma gada ba ta faɗan mana ba, mazo bai faɗan mana ba.
To kuma baba, ga kayan aiki a ƙasa, ba za a ɗauko sa. Eh baba. An ce dan bakar rana ake tare da baƙar laya. Eh baba, ko dai an bari din.
Ai na ce maka na tuba, na ce na bari.
Subhanallah.
A inda ban rance ba na bari. A irin baƙin cikin da nake ji irin shi kama naman su.
Na'am.
Allah ɗaya ya sani. Wallahi sun matallahi.
To yanzu baba, kai baka kama nama, mu me zaka ba mu?
To ni sai dai a bani yanzu.
A'a.
Dan gidan na magarya shi ya kama maje. Shi na san ya bani karfata.
Ya hayya qayyum. Je ba yau ba.
Don uba ne haka muke da uban shi. Don uba ne na kama majen nan sai su kafa za a cire a bani. Allah ya To kai.
Je ba yau ba kenan. Yanzu baba, da a ce misali gwamna ko wani masarauci ko wani mai zai dirga dajin nan ya ce lalle ilalla ga gasa an saka. Yau yana so duk wani gwani ya fito ya nuna kansa. A kama mazo ko a kama gada. Za ka yadda ka shiga cikin wannan gasa?
Ai ni ce na tuba, inda ban tuba ba. Wallahi ma tuba ba zan bashi. Ko nawa ko zaban da ce na bari, na bari har ibidi. In ana ban miliyan nawa.
Na'am.
Da ka tambaye su ga sunan farautar Sarkin Sudan.
Sarkin Sudan.
Da an ka naɗa shi wanga ne.
Na'am.
Ni ce zan bashi gada biyu gobe in Allah yadda. Aka ce a'a, ni ce wallahi gada biyu kuma babu wadda kare zai kamma.
Da hannu.
To ga su dai su gaban su an kai.
Na'am.
Su na ba dawa ma ni su na ba gadan nan biyu an kai ma Sarkin Sudan.
To a daji aka mata baba?
Daji. Daji ba gari ba, daji.
Na'am.
Suka zo suka ce wasu ma kwankwanto na kai su sai sun ga wanda za a yi. Kasuwa na faɗi ni ce jibiran Monday gada biyu ko kare bai kama su, amma za a kai ma mai Sudan su.
Da ransu.
A yankakki.
Na'am.
Wancan guda ta zaburo jika na sai buge ta. Wancan ta taso nan ɗan suriki na buge ta. Duk gada biyu suka to suka ce to ga su.
Shikenan gada biyu ta samu.
Yaro guda ce shi ya ma koma. Shi ɗaya ya kawo shi, uwa ta ce ya zo.
Dan ya zo ya ga ya za a yi.
Ya bani gadar.
Shikenan.
Ya kuma bani. Wancan ya bani ni ba su. An ka ce a heɗe, ni ce ka a heɗe. Ka gan su gaban su an kai. Ka tambayi Bello ɗan Hulani. Ce ka a heɗe. Ma ni dange da mai dajin Ibeto da gashi. Na iskan gada bai zuwa farauta. Dawa mun dai. Su ƴan kurwa da sa su ga mota ne ce su zo su kai mai Sudan. Da an ka zo an ka ce mai dajin Ibeto shi ya kawo gada biyu. Aka dawo aka ce dawa ma ni ne shi ya ba da gada biyu. Aka ɗauki hoto fada.
A'a.
Aka yi komi. Sai bayan an gama rannan ni zo ranar ba da baban gida ya rasu.
Na'am.
Na zo gaisuwa sai ƙoho ya ce min dawa ɗan Juma, ashe gadannin da an ka basuwa ashe kai ka bashe su. Na ce wa ya faɗa ma? Ya ce a'a, ai muna nan labari ya kawo muna. Wallahi yanzu abin da aka ɗauka dawa ma ni ne. Na ce dawa ma ni abokina ne kuma bayan gidanmu na ba sun luɓe na, ni ɗan yabo ne.
Na'am.
Duk abin da ya samu ban jin ciwo. Ban san yayi abin kunya game da daji. To shi na sa shi ya basuwa. Abokina na amma na girmai.
Na'am.
Amma saboda yaro na shi ba sulluɓe na, ni ina bayabe. Ni mai gidan shi ne.
Baba, a iya shekarun da kai a farauta, wani namiji ka taɓa gani wanda ya sha kanka, ka yadda ƙwarai wanga namiji ya kai namiji?
To, mazan jiya waɗanda mun gwagwarmaya da su yanzu ina ganin kai kai ni dai danganin mu babu ko guda.
Ba wanda ya ragu ba. Ina maganar wanda ka yadda kai karan kanka wannan eh wane ya kai gwani. Ya yi wani abu na bajinta ko na jarumta ko na wani abu da ka sallama masa ka ce lalle wane ya kai namiji.
To, ni ina ganin waɗanda muka yi farauta da su lokacin nan,
Na'am.
wanda ni ga mun yi abu guda da shi ya kai biyu, ni ga alƙawali da mun kai da shi ni ga ya cika, ya rasu.
Me sunansa?
Suna nai kayya Salihu na Ƙasari.
Na'am.
Mazan jiya. Ka san shi ya je sallah Makka, Balarabe ya taka ya ƙire mai ta annan sarki.
Iye? Ya take shi?
Eh. Ya ƙire mai ta annan sarki ya ce mai haram. Ya ce haram kai har da ka takan wa. Salihu na Ƙasari ya rasu.
Taka shi ma ya rama ko me?
A'a. Taka shi yayi. Suna da shi da na Magarya duk ba su nan.
Ya ƙirewa? Ban fahimci Hausa ƙirewa.
Baka san ƙirewa ba, jar ƙaniya.
To. Balarabe taka shi, shi kuma ya zage shi.
Eh. Eh. Zai ce mai haram. Kai, wai kawai bai baka da mutunci. Da ɗan iskan banza dohi.
Saboda baƙin hali. Watakan ko a Ka'aba shi bai yadda.
Ba sai ba kabe na to, bai wa Allah.
Na'am.
Ba kabe ka san ba duk cikin sana'a ta maza da aka yi ta gargajiya. To ba matsawa irin ka ba.
Kabawa masu
Sarkawa masu kamun kifi.
To Kabawa. Mutanen Argungun kenan, irin yankin su kenan ko?
To ai duk suna wannan sashi.
Na'am.
Ba ya kama komi banda dorina.
Shi.
Giwar ruwa har gobe gida ne ka zo gida ne gobe ka ce kana son giwar ruwa ana kamo ma ita. Nan wawun daji.
Ƴaƴansa sun gaji wannan abu.
Sun gadi wannan abu. Salihu na Ƙasari.
Na'am.
Farauta ta haɗa ni da shi.
Lalle ka yadda wannan namiji ne.
A na tabbata.
Ya taɓa yin wani abu da ya baka mamaki?
Ƙwarai, ba guda ba.
Me yayi?
A kaga dai ga farauta ya aza farauta a ga in gaski.
Na'am.
Ya aika min goro baka je. Na ce mai Salihu na Ƙasari, ya ce in ka san farautar ga kusar ka na salin ku yan banza kuke. Kada mu je farauta ɗaya rana ku dawo ku taya kurin dibin haƙonku. Sai aza mana farauta garin Baka. Mun ka ɗauko farauta mun ka zo Musumale, mun ka zo Guguwa. Aka koro baciya. Ta taso min sai wani kare ride ta sai ta kwaɓe haka. Sai wuce kamar can sai ta bugi ice, sai ni ce ma yaro na je ya ɗauko ta. Ka je yanke mun ka taho mun ka zo mun ka cin mai ga inuwa ya ce an ce ka kama baciya, ni ce a ice yaro kan mata ice ta kaura. Sai ni ce ka ga baciya na kama, in dai ba sarkin ƙwarai haka ya shege kana ka cika mai daji kai ma ka kama taka dan nan zuwa gari. Ka san abokin wasan mu ne.
Ka tsokane shi.
Eh, ni ce abokin wasan mu ne. Da basarke da barinje. Ya ce to ni ko in Allah ya yarda, ni ce a'a kai ba na Allah ba ne. Ka faɗi tsakani da Allah abin da kake faɗi. Ya ce to ko bai so ba sai na kama ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun ta san magariyan hako baciya ya sa sanda ya jehe ta.
Me kenan batsiya?
Naman daji ne. Nan babu shi dajin ga.
Na'am.
Kaman mazo take. To huri huri ta amma dogon wuya gare ta.
To.
Wadda kaga maraya.
Na'am.
To muna ce mata baciya, nan babu ta. Bakin inda baciya take bakin akwai ta bakin yankin mu abin da ya koma haka. To yanzu sai ta zan biɗa.
Ko daji ka zo ka ga bacci ai da wuya. Balle gada.
Da haka ya Ce ko Allah bai yarda ba shi sai ya kama tasa.
Ya kama ta.
Subhanallahi. Kuma ya kama ɗin.
Ya kama.
Allah mai haƙuri da bayansa.
Sai dai can lahira wadda duk aka yi ai. Ana can ko ana yi.
Subhanallah. Da haka wannan abu ya baka mamaki.
Ya bani mamaki.
To ba tsawaita za mu yi ba baba, saboda yanayi na lokaci ba matsa maka za mu yi da yawa ba. A yanzu a wannan zamani da muke ciki, ya ka kalli yanayin farauta ta koma?
Yanzu lokacin yanayin farauta, yanzu halin da ake da yanayin farauta.
Na'am.
To in ba da an haɗa da gwamnati ba, to farauta ba ta yi wa. In babu doka farauta ba ta yi. Don yanzu ba lokacin hitina ba ne, ba a son hitina yanzu. Saboda haka nan farauta ta zamani yanzu, duk wanda ka kawo mana tashin hankali gare ta, to kwamitin na farauta ya ga dama ya dakatar da shi. Magana ta gaskiya, mu zama lahiya muka so. To yanzu ko wasu ba zaman lahiya suka so ba. Ka ware abin bugu ka bugi ɗan uwanka. Kuma nama ba naka ba ka zo ka iske don baƙin ciki mutum nama ya faɗi gaban rai Allah ya bashi ka zo ka riƙe ka ɓanna mai nama. Shi a ɗaya addabi ne sai a kasa shi biyu. Walau ta tauro a anshi. In bai ganin mai ido bai kwaɗa ya kai shi gargajiya da muka yi mu samu mutum ƙetara ya ƙetara to fa. To kun ƙetare nama billahi allazi la ilaha illa huwa, kun ƙetare nama da ƙarya ba nashi na ba. Na rantse da Allah bai shekara.
Subhanallah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Muna da likawali mai billahi allazi da muka gada ga kakanninmu, wallahi yana nan.
Kuna zuwa da shi wannan daji ko?
Yana nan cikin burga mai na yanzu haka.
Shi sunansa mai billahi lazi.
Mai billahi allazi duk da kan ƙetare nama ba da gaskiya billahi allazi baka tahiya.
Inna lillahi wa inna.
Ba a kwana ranar zawo bai kama ba. Saboda haka nan duk wanda an ka san na kawo matsala ga farauta ta yanzu to don Allah a dakatar da shi. A yi sai cikin ƙungiya.
To ai wasu suna tabbatin wai wannan ƙetara kamar dodorudo ne.
Dodorido, to mutum ya ƙetara ba gaskiya in yana musu.
Eh, ba kamar barazana ce ake yi dan dai ka a
Eh, to in barazana ta mutum ya gwada. Ai ga munan. Eh, tara daga kakanninmu ta taso ta wannan. Da ka san ko da in ka raba mutum sai ka zo ka anshe mai nama.
Na.
Ba a komi. Komi ba a yi. In namiji hake ga mu da mutum namiji ne. A wani ya kama gada ga ta can ai gari sai ka zo ka riƙe.
Ka karɓe.
A karɓe a yi ta saro kaya ana cewa musu wanda ya an shi kuma ba a komi sai a yi gaba. Sai wata warwata in ta koma samuwa. To yanzu ha. To akan haka nan zuwa zuwa sai Allah ya kawo na asiri na ƙetara.
Ga zamanin wa aka same shi?
Zamanin Hankiki.
Shi dodo na asiri.
Da shi da dawa ɗan yaye su na zo da wannan asiri na ƙetara. To mu ko nan muka gada gare su.
Na.
Inda duk an ka samu gada likkawalin nan, an haka maganin nan an ka ƙetare ta ba da gaskiya ba. Ashe amma in kana da gaskiyar ka baka komi baka yi. Amma wallahi in ba da rashin gaskiya ka ƙetara. Wallahi kada a ƙetara wallahi.
Masu kallon mu, kun san a ƙa'ida ta wannan farauta akwai tsari na rantsuwa da ake yi idan an samu rikici, wani ya ce nasa ne wannan, wani ma ya ce nasa ne wannan. To sukan zo su yi rantsuwa. In Allah da za mu nuna muku bidiyon da ake wannan rantsuwa. Akan aje wannan dabba da ake wannan musu akan ta a likkafa, a sa mata wani likkafani, a zuba magani da abubuwan su da suke yi. To mutum yakan ƙetara ya tsallaka a bashi rantsuwa ya yi, idan tasa ce shi kenan, in kuma ba tasa bace ba shine bayanin da yake mutum bai shekara. Kuma babu kun gani.
Guda ba guda ba ba biyu ba. Baka zo farautar bara ba.
Kuma mutum Na.
Nan garin ga da mun kauto yanzu. Mai ɗan garin nan mai yawa. Shi ko lamuni ba a bashi ba nan dai ya kama amai.
Shi nan take da yin rantsuwar.
Eh, eh, kuma Alhaji Baba ya bashi rantsuwa.
To shi wannan likkafani mai billahi lazi shi na daban ne kenan.
To
Ko da shi yake amfani.
muna amfani da su duka kuma haka.
Amma dai wannan mai billahi lazi shi shine sha yanzu magani yanzu. To
Don Allah ya muna hankuri.
Baba, muna godiya, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, amin.
Wannan ɓangaren farauta kenan muka taɓa.
Da.
Ba ma mu waiwaye ɓangaren abin da ya shafi harkar asirin ƙarfe da kuke da shi ba, da wasanni da bajinta na ƙarfe da ake da shi. Ko kuma a minti 1 za ka iya ba mu labarin an taɓa yin wani ko kai ko wani yayi wasa na ƙarfe da ya sha kai?
Akwai su, yaran nan, yaran mu suna yi.
Kai ba ka yi?
A ni har yau kun taɓa tun ko tashi ko kun taɓa gani na fage ina kuwa? Sai dai yara. Ni da Allah ta san ban taɓa kuwa fage ba.
Baka taɓa kuwa fage ba.
Ko zuwa manin baba ɗan wasa ko Garba ɗan wasa zuwa ne huɗu gida na tungan kaɗi akan farauta. Amma ni ban taɓa kuwa fage ba. Sai dai yaro. Tun ina yaro na ban yi.
Na'am.
Eh, muna yi ne ranka ya daɗe Belu.
Gaskiya ne. To baba, muna godiya da wannan dama da ka ba mu, ga yanayin uzurai, ga shekaru, ga al'amurori na rayuwa daban-daban, amma an katse an ba mu wannan dama. Allah ya ƙara rayuwa albarka, mun gode, mun gode.
Amin, amin.
Muna fatan duk da Allah ya sa ka tada biki a gidanka, irin wannan wasa da kuke naku na mahauta da abubuwa ko na mafarauta da muke, za ku gayyace mu mu je mu ɗauko masu kallo, tunda nan na biki ne.
To.
Ko baka yi da kanka ba, na san yara za su yi insha Allahu rabbi.
Ina da daɗin sarauta kan da zan yi murabus.
Na'am. Na'am.
In Allah ya yarda muna da rai ban mutu ba, zan aje sarkin wa in ba ɗana babban.
Na'am. Kuma za a yi wannan wasanni da kuke da makamantansu.
In Allah ya yarda.
To insha Allahu rabbi, ko in dai ka sanar da mu, in Allah ya yarda, in mun samu gayya za mu je za mu ɗauka mu nuna masu kallo da sauraro na duniya baki gada.
Allah ya yarda.
Insha Allahu rabbi, na ku Na'am.
Bana muka so a yi shi. Allah bai yarda ba. To sai kuma sai ɗa ne sai an kai mai aure. To ga sunan duk sun zo mini kara.
Na'am.
Kwana 2 aka yi ana wasa. Ta tauri. To so ofisa ga sunan duk sun je. Ni ko lokacin
Insha Allahu rabbi, in dai ka tada wancan biki da kace za ka yi, in ka sanar da mu ko ka sanar da wanda zai sanar da mu, in Allah da za mu daure za mu zo insha Allahu rabbi.
To Allah shi gwada mana lokaci.
Naku Shamsuddin Dashi na kasance da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku tare da wannan sarkin dawa.
Sai dai lamba waya.
Allah ya ƙara rayuwa albarka. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu na Dawasu TV domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah.